Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, wannan sirri naku ne. Dukkan mace budurwa ko mace bazawara da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu mijin aure insha Allahu ta'ala. Idan mace budurwa ne ke ko bazawara ne ke, idan kin yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai miki farin jini na manema. Allah zai miki farin jini na manema. Allah zai miki farin jini na manema insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari. Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki yi aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta so za ki yi aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na zaurawa. Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Saboda wata budurwar za ka samu samarin suna zuwa wajen ta hira, wata kuma kwata-kwata ma maneman ba sa ma zuwa. To in har kina so Allah ya miki farin jini na masu samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure mujarrabi. In dai budurwa mijin aure kike nema, ki amfani da wannan sirrin. In dai bazawara mijin aure kike nema, ki amfani da wannan sirri insha Allah. Shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan mace budurwa kina so za ki yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke bazawara kike so za ki yi amfani da wannan sirrin, to da farko za ki bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to za ki tashi za ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a raka'ar farko, raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a. To bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan kin yi, to za ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na manema. Allah ka mun farin jini na manema. Allah ka bani mijin aure. Allah ka kawo mun mijin aure. Allah ka kawo mun wanda zai zame mun alkhairi. To kullum za ki karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa 9 tsawon kwana 7. Ƙafa 9 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki nemo zakaru manya guda uku sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki yi sadaka. To in har kin yi kamar yadda muka faɗa ɗin nan insha Allahu zuba wa sarautar Allah ido. Za ki ga ikon Allah, za ki ga yadda Allah zai ɓullo miki da manema. Za ki ga yadda manema za su riƙa zuwa wajenki in dai mijin aure ne in kika yi amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala. In dai mijin aure ne sai kin zaɓa, sai kin darje, sai wanda ranki yake so insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa Allah ya taimake mu masu neman aure Allah ya ba ku bisalam.